Cikin fushi wani ɗan fafutuka ya yi kira ga al'ummar ƙasar Nijar da su mai da hankali a kan abubuwa na gabansu. Shi ya kira da al'ummar Nijar su bar gwamnati ta yi aikinta. Wani cece-kuce, wani ja-in-ja, wani tsegumi duka ba na 'yan Nijar ba ne. Kuma ya yi kira da cewa 'yan Nijar ma ya kamata su gode ma Allah da ƙasa tana hannunsu. Wai me yasa ya yi tambaya kuma ce me yasa a shekarun baya ba a jin irin waɗannan ɗumumuwa daga bakin al'ummar Nijar. Kayan mu ɗora muku wannan magana ta wannan ɗan fafutuka, muna roƙon idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribing da ƙarar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'ummar da ke cikin wannan gida mai albarka Almizan. Nigerian, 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 don Allah talakawa, abin da nake so da ku. Kowa ya kama bakin shi, ku rabu da gwamnati ta yi aikinta. Don Allah, don annabi, duk wani kashe kashe, don Allah, in dai ku musulmi ne, in dai ku mutane ne na Allah da annabi, ku fidda bakunan ku cikin gwamnati, ku bar gwamnati ta yi aikinta. Wai me yasa ku yan Niger ko ku koma kamar wani abin wanda ban san ma kada shi ba? Kai da kake wata ƙasa, kai da baka san komai a gwamnati ba, kai da baka san komai a ƙasa ba, kana sa baki, a'a wannan ba shi na ba, a'a ga abin da ya kamata gwamnati ta yi, a'a bai kamata ba. Gwamnatin ta fi ku wayo, ta fi ku hankali, kuma ta fi ku tunani. Shi yasa har abadan ba za a kawo muku abin da za ku yi maraba da shi. Kai wallahi Nigerian, ku gode ma Allah, ƙasar ku tana hannunku. Ku yi ma Allah godiya, ƙasar ku tana hannunku. Duk abin da ƙasar ku za ta aikata sai kuna fitowa kuna sabbatu na banza, na iska, na banza. Me yasa tun daga shekara 60 zuwa yau ba ku samu kuna magana ba? Yau ƙasar ga miye laifinta, miye laifin magabatan nan? Sun kama ku addini, sun sace cikin gwamnati, sun kama ku komai, su yadda da addini, su yadda da Allah, su yadda da annabi, su akan Allah suke, akan annabi suke yi, suna fi sabilillahi, amma kun cika su da yawan kashe kashe na banza. Kai wallahi ba ku tsoron Allah, wallahi kare kuke, ba ku tsoron Allah. Kuna son koma arewacin Najeriya ne komi? Ko kuna son ku koma irin malaman Najeriya ne komi? Don Allah kowa ya fidda bakin shi, ku bar gwamnati ta yi aiki. Kowa ya fidda bakin shi, ku bar gwamnati nan ta yi aiki. Gwamnatin ta fi ku hankali. Tunda ku ba ku gode ma Allah ba, ku bar gwamnati nan ta yi aiki. Gwamnati nan ta fi ku hankali, kuma ta fi ku sani komai. Tunda ku ba ku yi ma Allah godiya, wallahi ku talakawa Nijar ba ku da godiya ga Allah, ba ku da godiya ga Allah, ba ku da godiya ga Allah, ba ku da godiya ga Allah. Inda kun gode ma Allah, a ran da aka sa malamin nan kuna fito kuna sabbatu kaza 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 kaza. Akwai wani bidiyon tuna muku nan, yana nan kasan nan na Bazan, inda suka yi magana cewar abinda za su gabatar a Niger kenan. Yanzu an kawo addini, an kawo malamai, iyayenmu magada annabawa, an kawo su, an sa su yadda za su shirya mana ƙasa. Kuna nan kuna tasabbatun banza da yafi. Allah ya sa a biya su miliyan goma goma. Shekara nawa ba shekara nawa kuna cikin wahala? Wacce gwamnati ta kula da ku? Mi baya mi ake muku a baya? Mi kun ka gani a baya? Ko ruwan sha babu, ba ku da wuta, ba ku da ruwan sha, ba ku da komai. Amma yanzu kun samu dama, kullum sabbatun banza da fi kuke yi, kullum sabbatun banza da fi kuke yi. Wanga kaza, wanga. Ku iya mulki, me yasa ku yi shi ba daga farko? Ku iya tanadi, me yasa ku yi daga farko? Ku iya shawara, me yasa ku bada akan cikin shekara 12 da ake tabargaza da arzikin kasa, ake ba turawa arzikin kasa, ake ba karuwai arzikin kasa, ake ba mutanen banza, mawakan banza da yofi, ake ba su arzikin kasa, ba ku yi magana ba. Sai yanzu da ake gara kasa, an biyo hayya ta girma da arziki, ana so a shimfiɗa addini a kasa, kuke son kuma ku kawo ta buru uba. Kai wallahi ku talakawa Nijar ba ku da godiya ga Allah, wallahi ba ku da godiya ga Allah.